نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور من يهده وأشهد أن كثيرا. Ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger. A yau muna daren 24 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira tana da shekara 1445, daidai da 8 ga watan 10, miladiya 2023. A yau insha Allahu ta'ala a daidai wannan lokaci za mu gabatar da darasi mai taken wace ce wadda ya kamata ka aura. Asalin wannan muhadara ce da na rubuta wadda a jiya na so mu gabatar da ita, to sai na ga yanayin wurin da abin da ya kama da haka nan, kawai sai na fasa ta. To da haka sai na ga mu yi ta a nan saboda mu fa'idanta da abin da ke cikinta na fa'idodi insha Allahu ta'ala. Wace ce ya kamata ka aura ta zamma 'ya'yanka uwa? Wannan shine manuhar wannan muhadara ɗin. Asuli kamar yadda kuka sani, ɗan adam Allah ya halicce ka bisa kan tsari, kana da sha'awa. Mutum yana da tsari na ainihin sha'awa. Haka Allah ya halicci ɗan adam. Namiji yana da sha'awa, mace tana da sha'awa. Da haka a ɗabi'ance namiji yana son aure, matuƙar dai ba hankalin shi ya lalace ba. A ɗabi'ance mace tana sha'awar namiji, tana buƙatar aure. Allah ya gaya cikin Alƙur'ani yake cewa: "Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayati dunya." Waɗannan ababe da Allah ya lisafa ya ƙididdiga a cikin wannan aya, ababe ne wanda asali ɗan adam a ɗabi'ar shi an ƙawata mai ya so su. Na farko sai Allah ya ce: "Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa." An ƙawaita ma ɗan adam son ababen sha'awa, sai Allah ya ce minan nisa'i, aka fara da mata. Kenan ba abun zargi ba ne a ga mutum yana sha'awar son mace. Abun da a haramu shine ya sha'awar mace ta hanyar da musulunci ya haramta, kamar zina ko abun da ya kama da haka. Sannan na biyu, mutum bai samun natsuwa a rayuwar shi, namiji ne ko mace, sai in ya zamanto yana rayuwa da abokin rayuwa. Namiji bai zamantowa namiji cikakke, kamili, ɗan adam kammalalle a babin ɗan adamtaka, sai in ya haɗu da wadda za ta ɗauke mai kewa, wadda ita ce matar shi. Haka mace, komi matsayinta ko sarautarta ko arzikinta ko kyawanta ko darajanta, ba ta samun kamala ta ɗan adamtaka sai ya zamanto tana da aure. Shi yasa Allah ya ce: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha," dan ku samu natsuwa da ɗibar kewa zuwa ga wannan matan. Sannan ka duba a hankalce asulin halittar ɗan adam. Annabi Adam alaihi salatu wassalam da Allah ya halicce shi, Sai ya cira daga haƙarƙarin Annabi Adam ya halicci Hauwa. Idan kana da jiki kamili sai aka cire wani abu daga gare shi, wannan abun kana da buƙatar shi ko baka da buƙatar shi? Kana da buƙatar wannan abu. Duk wata gaba da aka cire ma, to rishin wannan gabar a jikinka akwai nau'in tawayar da zai aihuwar maka. Haka ne? To kenan tun da aka ciri wani ɓangare na Adam aka halicci Hauwa da shi, wannan Hauwa'u ɗin wani sashen jikin shi ce wanda ba zai samu kamalar ɗan adamtaka ɗin ba sai da ita. To shi kuma wannan ɓangaren da aka cira wanda da shi aka yi mace, idan ka raba wani sashen jiki daga asulin jikin, shi kuma wannan sashen yana son, yana buƙatuwa zuwa ga wancan asuli da aka cire shi daga gare shi. Da haka sai zamanto ɗan adam bai cika ya samu natsuwa sai an haɗa shi da mace. Mace kuma ba ta samun cika da natsuwa ita ma sai an haɗa ta da asulinta wanda shi ne namiji. Sannan ta ɓangaren addini, addini ya kwaɗaitar game da aure a cikin ayoyi da hadisai masu yawa, har ta kai inda ma ya zo a hadisi wanda Imamul Baihaqi ya rawaito, a Sheikh Al-Albani ce hadisi ne hasan, cewa man tazawwaja faqad istakmala nisfa ad-din falyattaqillaha fil baqi. Wanda duk yayi aure to ya cika rabin addinin shi, kawai abin da ya rage mai ya ji tsoron Allah cikin abin da ya rage mai. Kamar addini ɓangare biyu ne, idan ka yi aure ka cika ɓangare ɗaya, idan kana gauro baka cika ɓangare ɗaya ba kenan, rabi ne gare ka, baka da rabi. Sannan saboda kwaɗaitarwa babin aure, shari'a ta karantar da mu a hadisi wanda al-Imam Tirmidhi da An-Nasa'i da Ibn Majah suka rawaito, Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa thalathatun haqqun ala Allahi aunuhu. Akwai mutane guda uku wanda haƙƙi ne akan Allah ya taimake su. Daga ciki akwai wanda ya aure saboda ya tsare kanshi daga alfasha da zina. A babin aure daga cikin fa'idodi akwai samun lada. In kai kwanciya da matarka za ka samu lada, ciyarwa da kake da ɗawainiyar gida duka wannan ibada ce, za ka samu lada. Akwai hadisai akan wannan. Sannan daga cikin uhanin aure akwai samun zuri'a. Duk wannan yana daga cikin fa'idodin aure. Ina ganin idan ba ku manta ba, mun taɓa darasi na musamman game da fa'idodin da ke cikin aure. To da waɗannan fa'idodin da makamantansu ya sa ɗan adam yana buƙatuwa zuwa ga aure. To wannan auren asali ba ana yin shi ba ne na kwana guda ko dare guda ko shekara ɗaya, ko a yi shi na wucin gadi bayan wani ɗan lokaci a watse. Ya kamata ne idan za ka yi aure, manuwarka shine gina rayuwarka, samun zuri'a, samun abokiyar rayuwa wadda za ku rayu har sai kun mutu tare ko ɗaya daga cikinku ya mutu. Ta zamanto uwar 'ya'yanka, ka zamanto uban 'ya'yanta. To da haka in dai kana son ka yi aure da wannan manuhar, to ba duk mace ce ya cancanci ba ka aure ta, ba kuma kowa ya kamata ba ka ɗauko ta a matsayin mata wadda za ka yi zamantakewa da ita. Da haka mataki na farko a babin aure shine tahdidul hadaf min zawaj. Ya kamata ka tambaye kanka ma wai me manuhar da za ta sa ka yi aure. Tun a nan ake barin mutane da yawa. Miye manuhar da ya sa kai kake so ka yi aure? Sannan wance da ka zaɓa da kake so ka aure ta, menene ya sa ita ka zaɓa? Dan aure duk da cewa akwai biyan sha'awa a ciki, ba wannan kaɗai ba ne manuhar auren. In ka yi mace ɗaya aka ga ka ƙi yin biyu, to ya kamata ya zamanto akwai manuwar da ya sa ka taƙaita da mace guda. In ka zo za ka ƙaro ta biyu, ya kamata akwai manuwar da ya sa za ka yi ƙarin ta biyu ko ta uku ko ta huɗu. Kuma cikin duk matan nan da za ka aura, me yasa ka ce sai wance? Ya kamata ya zamanto kana da mai hadaf, manuha. Me yasa zan yi aure? Zan yi aure ne kawai don in watsar da mani in biya sha'awa? Ko ko zan auri wance ne kawai don tana da kuɗi?
Ko dan ina sa ran idan na aure ta ubanta zai min wata hanya? Ko kuwa ƙirar halittar jikinta ne kawai ya birge ni? Ko a'a, saboda hafiza ce, ta har da Ƙur'ani, ta iya murya mai daɗi? Ya kamata ka san me yasa za ka yi aure. Yin aure ba tare da sanin me yasa za ka yi aure ba ya jefa mutane da yawa cikin bala'i da yawa. Shi ya ga mutum sai ya auri matar da ta dace da shi amma ba ta dace da 'ya'yan shi ba. Ta dace da shi saboda ƙirar halittar jikinta ta mishi, amma ƙwaƙwalwarta da tunaninta da tarbiyyarta ba irin ta bace ya kamata ta zama matar shi wadda za ta zama uwar 'ya'yan shi. A wannan ɓangaren ba ta dace da shi ba. To da haka dole sai ya zama to kai me ka san me yasa za ka yi aure. Don duniyar ma gaba ɗaya ba halicce ka don wasa ba, kuma baka zo don wasa ba, ka zo ne ka yi ibada, wanda aure yana daga cikin ibada. Allah ya ce: "Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un." Kuna tsammanin mu halicce ku ne haka kawai don wasa, ku zo ku yi sharholiya ku tafi shikenan? Kenan aure ba abun wasa ba ne. Ya kamata ka san miye maslahar da yasa za ka yi aure. Idan ka san me yasa za ka yi aure, wannan zai taimaka ma wajen zaɓar matar da ta dace. Misali, ko matar da za ka aura ta dace da ta zamanto mata gare ka a matsayinka, don bai kamata ka manta matsayinka lokacin da za ka yi aure ba. Idan kai ɗan gidan sarauta ne, akwai matar da bata dace da ɗan sarki ko sarki ba. Idan kai malami ne ko ɗalibi ko mai da'awa, akwai matar da bata dace da matsayinka na malanta ba. Idan kai mai kuɗi ne, akwai matar da bata dace da kai ba a matsayinka na mai kuɗi. Idan kai Ahlus sunna ne, akwai matar da bata dace da kai ba a matsayinka na Ahlus sunna ka aure ta. Idan kai mumini ne, fasika, fajira bata dace da kai ba. To sanin manuharka a aure da abin da yasa za ka yi wannan zai taimaka maka wajen ka san wace irin mata ce za ka zaɓa. Sannan idan ka zo za ka yi aure, kar ka kalli kanka kai kaɗai, ana haɗawa ne a duba da ni da 'ya'yana. Dole sai ya zamanto matar da za ka aura ta dace da kai kuma ta dace da 'ya'yanka da za ta aihuwa maka. Kada a zo ta dace da kai, amma in ta aihu, 'ya'yanka in suka girma za su je a ransu ba ka yi musu adalci ba. Me yasa ka aihuwa musu irin, ka arma musu irin wannan uwa? Me yasa ka zaɓe ta ta zama uwarsu? Kenan kaga a babin aure kana kallon maslahar kanka da kanka. A babin aure kana kallon maslahar 'ya'yanka. A babin aure kana kallon maslahar matsayinku da gidanku da zuri'arku. Akwai wadda ka auro ta ka kawo ta cikin zuri'arku cin mutunci, cin mutunci ne ga iyayenka, ko cin mutunci ne ga danginka, ko cin mutunci ne ga matsayinka na malanta ko na ilimi ko na sarauta ko na mulki ko abin da ya yi kama da wannan. To kaga da yawa daga cikin mutane in suna aure duk ba su lura da wannan. Sanin wannan ne ma zai iya tantancewa ya sa wai ka san budurwa za ka aura ko bazaura za ka aura, yarinya za ka aura ko tsohuwa za ka aura, wanda wannan zai zo gare mu a gaba. Wannan shine mataki na farko. Sannan ya kamata kamin ka yi aure ma ka sa a kwakwalwarka, wance idan na aure ta, in muka zo muka ayayyafa, in na mutu, tana iya kula da 'ya'yana? Kun san so da yawa za ga miji ke mutuwa ya bar mata da 'ya'ya. Haka ne? To wadda za ka aura, mi kake tsammanin za ta yi ma 'ya'yanka? Kowane hali 'ya'yanka za su shiga bayan ka mutu ka baro ta da su? Ko in Allah ya jarrabe ka da wata jarraba ta rayuwa, ka je kai wani dogon balaguro, mi zai faru a gidanka kamin ka dawo? Ko Allah ya jarrabe ka, ka je kurkuku, aka rufe ka shekara 1, 2, 5, 10 ko sama da haka. Duk wannan yana iya faruwa a rayuwa. Mi za ta yi a gidanka bayan ka? Yaya za ta yi ma 'ya'yanka tarbiyya? Wannan duk sai ka kalle shi. Wannan shine mataki na farko a babin aure. Mataki na biyu, Wane gida ya kamata ka yi aure? Wane gida ya kamata ka yi aure? Abin da ya sa kamin ka yi aure sai ka kalli gidan da za ka yi aure, saboda duk wata da za ka aura, asuli uwa da uba suka haɗu suka aihe ta, ko ta hanyar aure ko ma ba ta hanyar aure ba ce, mace da namiji suka haɗu suka aihe ta. To asuli ɗan adam makarantar shi ta farko ita ce gidansu. Mutanen farko da mutum kake fara tasirantuwa da su, kamin ka tasirantu da kowa, za ka fara tasirantuwa ne da mahaifinka da mahaifiyarka. Da haka idan uwa da uba su biyu suka zama na banza, to akwai yiwuwar 'yarsu ma ta zama ta banza. Idan uwa ta zama ta banza, akwai yiwuwar 'yarta ta zama ta banza. Haka idan uba ya zamanto shashashen da bai da tarbiyya, mutumin banza, akwai yiwuwar 'yar shi ta ɗauki ɗabi'un shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya gayi a hadithin Abu Huraira wanda ya ce, kullu mauludin yuladu ala alfitra. Duk wani mutum da kaga an aihuwa, ana aiho shi ne kan tsarin musulunci. Sai annabi ya ce, fa abawahu yuwahhidani aw yunassirani aw yumajjisani. Iyayen shi guda biyu, shi yaron namiji ne ko mace, su ke maida shi ya zamanto ba yahude ko ya zam ba nasare ko ya zam ba majuse. Wannan hadisin me yake nuna maka? Cewa iyaye suna da tasiri kan 'ya'yansu. Shi yasa kuka ga har a al'adarmu a da, in ka zo za ka yi aure, sai ka ji iyayenka suna cewa a bincika yarinyar nan ya uwarta take. Musamman uwa sun yi damuwa da uwar yarinyar, saboda kun san an yi samun shakuwa tsakanin uwa da ɗiya sama da yadda ake samun shakuwa tsakanin ɗiya da uba, musamman in ta zamanto 'ya mace ce. Yadda galibi 'ya mace ke shakuwa da uwarta, ta ɗauki ɗabi'un uwarta da halayyan uwa, ta yi tasirantuwa da wannan sama da yadda za ta tasirantu da uban da ya aihe ta. An fahimci wannan? Sannan kuma za ka samu wani uban dayyuth ne. Annabi alaihi salatu wasalam ya ga cewa salasatu la yadkhuluna aljanna, akwai mutane guda uku wanda ba su shiga aljanna. Daga ciki ce akwai ad-dayyuth. Waye ad-dayyuth? Shine alladhi yuqirru su'a fi ahlihi, wanda yake ganin banna a gidan shi bai hana. Duk uban da kaga gidan shi maza na shiga suna hita yadda suke so, ana fasikanci a gidan shi, ana aihuwar 'ya'yan da na banza ne a gidan shi, ana fajirci a gidan shi, ya tsura ido ya zuba, to wannan gidan shi ba gidan aure ba ne, ba gidan aure ba ne. Ka san me yasa ba gidan aure ba ne? Dan ta yi yadda zaka armowa a gidan shi, ita ma ta tasirantu da wannan ɗabi'u. In ta zo za ta mai da gidanka tasha. Ko kuma ba mamaki Allah ya jarrabe ka bayan kun aihu da ita ka mutu, da ita da 'ya'yanka su koma gidansu, kuma gidan ba tarbiyya. An fahimci wannan? Wannan yana iya zamantowa dayyusu ne. Sannan a babin abin da ya shafi uwa, za ku ga galibi in uwa ta ƙwarai ce, to 'yar za ta zama ta ƙwarai. Amma in uwa ta lalace, ko uba annabi ne, ko uba annabi ne, to ɗa ko 'ya na iya lalacewa. Ku dubi Annabi Nuh. Allah ya ba da kissar shi a Suratul Tahrim game da matar shi, ya ba da labarin a Suratu Hud cewa matar shi mutumniyar banza ce, da ki imani. Kaga tasirin matar sai tasirantu kan ɗan, sai ya zamanto uban wa annabi ne cikin ulul azmi minar rusul, amma da baya da uwa ta ƙwarai sai ya bi uwar. An fahimci wannan? To kenan kaga dole ka lura da wannan. Sannan ka dubi Maryam, lokacin ta taso a hannun uwa ta gari, uwa wadda take mutumniyar kirki, kaga ita ma sai ta zama mutumniyar kirki. Da haka ba duk gida ya kamata ka yi aure ba, ba 'yar kowa ya kamata ka ɗauka ba. Dole sai ya zamanto gida ne mai asuli, gida ne mai mutunci, Gida ne mai daraja, gida ne wanda baka nadamar aure a ciki. Sannan surukanka, uwayen matar da ka aura, suna da gudunmuwa da rawar da za su taka kamin aure da kuma lokacin yin auren da kuma bayan aure. In 'yan bid'a ne ko mutanen banza ne, tun a wajen neman auren za su wahalar da kai. Sai an yi ta bid'a, sai an yi ta gargajiya da miyagun al'adu kamin a baka aurenta. In an zo auren kuma a wahalar da kai. To kuma in gidan ba gidan aure ba ne, bayan auren in kun samu matsala da ita, in ubanta ba uba ba ne na gaske, wa zai tsaya ma auren ya zauna? Tunda idan aka samu matsala tsakaninka da ita, wuri na farko da kake tunanin kai ƙara shine ina? Gidansu. To sai ya zamanto ubanta shi ma kamar wani gumki ne a gidan, mijintacce ne. Kamar ka auro 'yar mace ce ba 'yar namiji ba, wanda sai an gama bayani, ka gama bayani tsab, surukinka ka zo ka gama bayani tsab, sai ce to har mu ga hajiya mu ga yadda za a yi, ko ka je ka ga uwarta. Shi baya da magana. To kaga irin wannan ba zai iya tsaya matsayin daka ba auren ya zauna. To kuma ya kai rishin sa'a, bayan uban baya da magana a gidan shi, kuma uwar ba ta ƙwarai ba ce. Ai kun san da akwai mutane da yawa wanda surukan ‘yarsu na a hannunka, amma kuma suna ma shishigi a gidanka. Akwai wadda ‘yarta na a hannunka amma tana ƙoƙarin ɓata ma gidanka. Wani lokaci ma har gaji mutum ya ce shi wallahi matsalar shi ba matar ba ce, uwarta ce an muguwa. Me ya kai ka aure a gidan tun farko? An fahimci wannan? Sannan gidan da za ka yi aure sai ya zamanto gida ne mai asuli. Me ma'anar gida mai asuli? In ka kalli shari'a, shari'a ba ta yi wasa da asuli ba. Shari'a ba ta yi wasa da asuli ba. Zan ba da misali da ababe guda biyu. Lokacin da ake samun bayi, me yasa shari'a ta hana mumini ya je ya auri bawa? Me yasa shari'a ta hana mumini ya je ya auri kuyanga? Saboda 'ya'yan da za ku aiha su ma za su shiga cikin wannan ƙangin bautar. To sai in ya zamanto ba yadda ka iya, ka shi ma kanka zina, kuma ba ka da kuɗin auren wadda ya ce ba kuyanga ba, to a lokacin ne Allah ya ce wa man lam yastati minkum tawlan, sai aka saukar da wannan doka, saboda ana kallon asulin gidanka kar ya lalace. Sannan in ka ɗauki abu na biyu, yarinyar da aka aihuwa ta hanyar da ba ta shari'a ba, an aihe ta hanyar zina, malamai sukan ce aurenta ba haramun ba ne, amma kuma ba kowa ya kamata ya aure ta ba. Akwai wanda aurenta a gare shi zubar da mutuncin gidansu ne, daga wanda ba zai aure ta ba. Me kake tsammani a matsayinka na sarki ko ɗan sarki, ka zo za ka yi aure, sai ka ce ma babanka kai ne yarima, sai ka ce mishi wallahi wadda na kawo ba ta da uba. Kana tsammanin auren nan zai yiwu? Kana ganin mutuncin gidanku ba zai taɓu ba? Me kake tsammani a matsayinka na malami mai da'awa, wanda ana ta neman ta inda za a shige ka a soke ka ta ko'ina, sai ka auro wadda ta wannan hanyar ta biyo? Yaya za a kalli 'ya'yanka? Ya za a kalli mutuncin gidanka? Tare da cewa aurenta ba haramun ba ne, musamman in ta zamanto mutumniyar kirki ce saliha. To sai malamai su ce kamin ka auri irin wannan, ko da mutumniyar kirki ce, to sai ka auna ka ga aurenta kai ba zai taɓa taka darajar ba, aurenta kai ba zai taɓa mutuncin 'ya'yanka ba. Saboda me? Saboda kar ka baro baya da ƙura. Shi yasa ya zo a hadisi wanda al-Imam Ibn Majah ya rawaito shi, Sheikh Al-Albani ya ce hadisi ne hasan cikin silsila. Annabi ya ce takhayyaru li nutafikum, alaihi salatu wassalam. Idan kuka zo aure, ku zaɓi inda ya cancanci ku zuba maniyinku. Bai ce ka je ka aure ko ina ba, ka zaɓi inda ya cancanci ka saka maniyinka. Wankihul akfa'a wa ankihu ilaihim. Ku auri waɗanda suka dace, wanda suke daidai da ku, kuma ku baiwa waɗanda suke daidai da ku aure. An fahimci wannan? Babin alkafa'a babi ne mai yiwuwa a wajen malaman fiqihu. Akwai ababen da suke Sukan cewa akwai kafa'a a babin addini, akwai kafa'a a babin asuli, akwai kafa'a a babin ilimi, akwai kafa'a a babin talauci da arziki. Waɗansu malamai na tabbatar da waɗansu nau'uka na kafa'a, waɗansu kuma su tabbatar da saura. Wannan abu ne wanda yake ba na so mu shiga ciki, amma dai wanda zaka ba aure ya zamanto ya cancanta, wanda zaka aura gare shi ya zamanto ya cancanta, ka san gidan da zaka haɗa zuri'a da su. Ba ko ina ake zuwa a yi aure ba, ba da kowa ake haɗa zuri'a ba. Waɗansu in ka haɗa zuri'a da su ma zubar da mutunci ne gare ka. An fahimci wannan? Wannan mataki na nawa kenan? Mataki na biyu. Mataki na uku, wanda za ka aura dole ya zamanto ta halatta ka aure ta a shar'ance. Akwai matan da Allah ya haramta maka aure su, ko dai haramci na har abada, babu aure tsakaninka da su, kamar ƙaunarka, ba aure tsakaninka da ita har abada, ko yarka. Wayanda suke almuharramat minan nisa, ko dai at-tahrim al-abadi, wanda sun haramta ka aure su daga cikin mata har abada, wanda Allah ya bayanin su a cikin Qur'ani: hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti, har zuwa ƙarshen aya ne. Matan da suka haramta ka aure su, mahaifiyarka, ‘yarka, in aka ce mahaifiyarka da mahaifiyarka da mahaifiyarta da mahaifiyar mahaifiyarta har sama, ba su halitta ka aure su. ‘Ya'yanka, ‘yarka, har abun da ya ƙasa, jikanyarka, jikanyar ‘yar jikanyarka, har abun da ya ƙasa, bai halatta ka aure su. Haka misali ƙannunka ko yannunka mata, wanda kuke uwa guda, uba guda, ko uba guda ko uwa guda, da kuma 'ya'yansu, duk baka auren su. Baka auren 'yar ƙaunarka ko 'yar yarka, bai halatta ka aure su. Da wanda suke ƙannun uwa da ƙannun uba da yannun uwa da yannun uba da makamantansu, ko wanda kun sha nono guda, duk wannan bai halatta ka aure su har abada. Akwai wanda ba har abada ne baka auren su ba, amma an haramta masu zuwa wani lokaci, kamar matar wanka, matar kananka, matar wani. Wannan asuli haramun ne ka aure suna cikin aure, amma kananka ya sake ta, kana iya ka aure ta a shar'ance. Wanka ya sake ta, kana iya ka aure ta a shar'ance. To dole sai ya zamanto matar nan baka aure, ko tana cikin idda, baka auren mace tana takaba ko tana cikin idda. Dole dai sai ya zamanto matar da zaka aura ya halatta ka aure ta, koko ba ta cikin matan da saboda sun siffantu da wata ɗabi'a shari'a ta hana ka ka aure su. Kamar misali karuwa, tana nan cikin karuwancin, tana fasikanci, ko tana nan mace ce wadda an santa mazinaciya ce, tana cikin zinarta, ba tuba ta yi ta bayyanar da tuba na gaske ba, kawai ka zo ka aure tana fasika, wanda shari'a ta haramta wannan. Akwai kissar Abu Marsad radiyallahu anhu, wadda wata karuwa, wata mazinaciya ta so ya aure ta, ya zo ya ce sai ya yi ma annabi shawara alaihi salatu wassalam. Allah ya saukar da azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minin. Dan haka a matsayinka na mumini bai halatta ka je ka armo wadda mace ce mazinaciya. Wannan mazinaciyar in ka auro ta, ƙarshenta ta zo a gidanka ta ci gaba da zina, tana aihuwa ma 'ya'yan da ba naka ba. Ƙarshenta ba ta shigo ma da zuri'ar wani ba, ta aihu da kai, 'ya'yanka su taso a gidanka ana ce musu ai uwarsu karuwa ce, ai uwarsu mazina, an saba kama ta da maza. Ya kake ganin za su yi? An fahimci wannan? Wannan shine mataki na uku, auren mace da ya halatta ka aure ta a shar'ance. Mataki na huɗu, dole mace da zaka aura ta zamanto mutumiyar kirki ce. Shi kuma kirki a musulunci ɓangare biyu ne. Kirki tsakanin mutum da Allah, alaƙar shi da Ubangiji ne, da kuma kirki na babin alaƙar ta ita matarka da kai. An fahimci wannan? Shi yasa in ka kalli Alƙur'ani mai girma da ya zo yake bayanin kan mata na gari, mata na kirki, ya siffanta su da waɗannan siffofi guda biyu. Mutanen kirki ne a babin alaƙar su da Allah, babin addini kenan, Tana da imani, tana sallah, tana azumi, tana sutura ta musulunci, tana nisantar haramu, tana nisantar zina, tana nisantar duk ababen da Allah ya haramta gwargwadon iko. Shi yasa Allah ya ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Kaga qanitat, mata masu da'a wanda suke ma Allah da'a cikin umarnin da yake musu. Sannan ta ɗaya ɓangaren suna ma mazajen su biyayya da da'a. Sannan kuma hafizatun lil ghaib, suna kiyaye abin da yake mai ɓoyayye. Amanarka tana kiyaye ta, abin da Allah ya ɗora mata ta kiyaye za ta kiyaye, kuma tana kiyaye mutuncinta, ba ta zina. Kenan kaga a babin alaƙarta da Allah mutumniyar kirkice, a babin ta da alaƙarta da mijinta mutumniyar kirkice. Sannan mace ta ƙwarai mai imani, mai addini, mai tarbiyya, mai halayyar ɗabi'u na gari, wannan ce ake tsammani in kai shuka ta hitar ma da tsiro na gari. An fahimta? Dan Allah ya kwatanta mata da mai matsayin gona. Nisa'ukum harthun lakum fatu harsakum anna shi'tum. In ka san noma, ka san da cewa manomi in yana da gona, in ta ƙwarai ce, in yayi shuka za a ci unhwani, za a samu albarka. In kuma lalar gona ce, to ba za a ci nasara ba. To haka mace take. In ta kirkice ta gari, mai imani, mai tarbiyya, mai halin ƙwarai, mai ɗabi'un ƙwarai, in ka aure ta to ana sa ran 'ya'yanka su zama na gari. Amma in ka je ka auro ta ballagaza, wata bankaɗaɗɗa, to 'ya'yanka duk za su zama bankaɗaɗɗu, sai dai wata rahama ta Allah. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Allah ya ce kyaukyawar ƙasa tana fitar da tsiro mai kyau da izinin Allah. Amma wadda take lalatacciyar ƙasa, to in kai shuka a ciki da wahala shukar ta hito, in ma ta hito da wahala shukar ta zama abin ƙwarai. Da haka baka auren mace da ba mutumniyar kirki ba ce, wanda da yawa daga cikin halayyar mutane zaka ga me ba wannan sharaɗin ya dame su ba. Waɗansu mazan suna da nasu sharuɗan wanda ka yi tsammanin wahayi ne. Za ga mutum ya zauna tun daga tsawon mace, tun daga tayi ɗinta, har jikinta, har kalarta, har yanayinta, komai sai ya sharɗanta. Ɓangaren tsayi ta zamanto kaza, ɓangaren kalan hwata ta zamanto kaza, siffar jiki ya zama kaza, haka kaza ya zama kaza. Kuma iyakacin waɗannan sharuɗa ba tare da kallon mai addini ko tarbiyya ko ɗabi'a ba. Kawai ya biyo ta biyo ta wuce zagadam zagadam zagadam, ya ga ko ina ya mishi a ɓangaren ƙirar halittar jiki, kes ta ɗauko mai hankali. To ko ba ta da addini, ko da ba ta da tarbiyya, ko ba ta da halin ƙwarai, shi yanzu ba ya ga ta yi mai ba, to zai aure ta. Kaga shi ta yi ma a halittar jiki, amma a ɓangaren addini da tarbiyya da 'ya'yan shi duk ba ta dace ba, amma ba ruwan shi. To wannan cin amanar kanka ne, kuma cin amanar 'ya'yanka ne. Irin wannan ne zaka ji mutum ya ce, a ku taya ni da addu'a, in na aure ta za ta gyaru. Ce ai wannan, ai in ka aure ta ka shigo da ita sunna, ai jihadi ka yi. To ala gafarta malam, annabi bai ce ka ɗauki mace ka gyara ta, ce ai ka ɗauko gyararra. Tun a zamanin annabi alaihi salatu wassalam ya gano mutane na da matsala a wannan babi na zaɓen mace da ta dace a aura, sai ce tunkahul mar'atu li arba'in. Wannan hali ne yake gai yanayin mutane. Ya ce ana auren mace saboda ababe guda huɗu. Ya ce li jamaliha, akwai wanda suna auren mace ne kawai don tana da kyau. Shi iyakacin abin da yake so kyau, in tana da kyau to ba ruwan shi da abin da ya rage. Sai ya ce me? Wali hasabiha. Waɗansu suna auren mace da saboda darajarta, yar gidan wane ce, ko tana da matsayi kaza, ko gidansu kaza ne, wannan kawai ya sha mai kai, aure jari. Wali maliha, ana auren mace saboda dukiya. Wani in ya ga Wata mata ta tara dukiya ko mishinta ya mutu ya baro dukiya, to sai ya kallafa ran shi gare ta, saboda kuɗin yake hange, jari yake ganin zai samu. To sai Annabi alaihi salatu wasalam bayan ya gama bayanin halin mutane da suke yi, sai ya baka shawara, ya ce alaika bi zati dini. To amma ni shawarar da nike baka, ka zaɓi mace mai addini. Shawara ce ta mutumin da yake kowa hankali da hangen nesa. Shawara ce ta wanda annabi ne, yana magana ne da wahayi. To in ka bar shawarar annabi ka ɗauki ta wani, wallahi ba za ka ga daidai ba. Wanda ita ce ka'ida. In annabi ya ce ma ga hanya, ka ce in na bi nan ma zan bulle, to ba za ka bulle ba. Shi yasa ya ce alaika bi zati din taribat yadaka. Sannan ai in ba ku manta ba, al-Imam Muslim ya rawaito hadisi, annabi yake cewa daɗin duniya ma menene? A duniya mata, duniya ɗan daɗi kaɗan ne. Sai ya ce wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Mafi alkhairin jin daɗin da ke cikin duniya shine ka samu mace saliha, mai imani, mai jin tsoron Allah, mai tarbiyya, mai hali na gari. A wani hadisin annabi cewa yake yi alaihi salatu wassalam, arba'un min as-sa'ada. Akwai ababe guda huɗu, duk wanda ya same su a rayuwa ya ci nasara kuma ya dace, ya samu sa'adar rayuwa. Wannan hadisin Ibn Hibban ya rawaito shi, Sheikh Al-Albani ya inganta shi. Yace na ɗaya, ka samu mace saliha, mace ta kirki, mai imani, mai tsoron Allah, mai tarbiyya, mai addini. Na ɗaya kenan. Yace na biyu, ka samu gida mai yulwa. Matsatsen gida bala'i ne. Ka samu gida mai yulwa. Na uku, ka samu makwabci na gari, mutumin kirki. Na huɗu, ka samu abun hawa lahiyayye mai kyau. Jarabawa ce Allah ya haɗa ka da tsohuwar mota ko tsohon moto, jarabawa ce. Sai ya ce ababe guda huɗu suna daga cikin shaƙiyanci. Sai ya ce mugunyar mata, da mugun makwabci, da mummunan abun hawa, da matsatsen gida. To mace, idan aka ce almar'atu saliha, mace ta gari, to wannan wani darasi ne mai zaman kanshi. Amma dai ka zaɓi mace ta gari a dunkule, wace ce mace ta gari? Wadda tana da imani, tana da addini, tana da jin tsoron Allah, tana kiyaye dokokin Allah, tana nisantar sabo, tana sutura ta musulunci, sannan kuma tana da tarbiyya da hali da ɗabi'u na gari. Mu bar shi haka a dunkule. In Allah ya ba mu lokaci, wata rana za mu yi bayanin wani siffofi ne a siffofin mace wadda take ta kirki. Mu je a gaba ta biyar, mataki na biyar. A mataki na biyar, idan za ka auri mace, to ka auri mace da tunaninku da tahiyarku iri ɗaya ce. In an samu bambancin alƙibla tsakaninka da mace, to matsala ne. Na ɗaya mafi mahimmanci, babin aƙida. Kai iyakacin ƙoƙarinka matar da za ku aura addinin ku ya zamanto ɗaya. Kana musulmi, tana musulma. In kana musulmi ka auro ahlul kitabi, akwai matsala. Duk da ba haramun ba ne ka aure ta, amma akwai wani nau'in barazana da kake fuskanta. In kana ahlus sunna, kar ka auro yar bid'a, za a samu matsala. Dan ƙarshenta za ta yi ma 'ya'yanka tarbiyya ne ta bid'a. In kana mai addini, kar ka auro 'yar duniyar da bata damu da addini ba, saboda za a samu matsala. Za ka ce sa hijabi, sa niƙabi, sa shoshet, sa gan, ta ce ina za ni haka baki kirin kamar tukunya. Ce ka ga malam, ko da ka ganni ban sa niƙabi ba, za ka ɗora min abin da ba wajibi ba. Ka ga malam, ko da ka ganni da gyale nike yawo, ba za ka ɗora min sa hijabi ba. Kaga an samu me? An samu matsala. To da yawa daga cikin matsalolin aure da ake samu, mutane ba su lura da wannan babi. Kana ahlus sunna ka auro yar gargajiya, ko kana ahlus sunna kaga yar dariƙa mai kyau, ka ce wannan in na sa ta sunna ai na yi jihadi. Ƙarya kake malam, ba wata sunna da zaka sa ta, kawai maslahar kace kake dubawa. Wa illa inda sunna kake ma kishi, da ba za ka auro yar bid'a ba. An fahimci wannan? Da haka sai an samu daidaito a babin aƙida, sannan kuma sai ya zamanto manuwar ku ɗaya ce.
Yadda ka damu da addini, ta damu da addini. Yadda ka damu da ka samu 'ya'ya masu tarbiyya da ilimin addini da ilimin zamani da sana'a da nagarta, ita ma ta damu da wannan. Amma kai ka karkata ga addini, ita ta karkata ga duniya, to akwai matsala. Kai kana ƙoƙarin 'ya'yanka su zama na ƙwarai, in ka bar gida tana tara su suna kallon fina-finai, ko na Indiya ko na Hausa ko kuma na Turawa. Ƙarshenta ita za ta ɗauki waya tana filmen 'ya'yanka, tana musu taɓi suna rawa, ta aiwa maka 'yar TikTok tun tana ƙarama kenan. An fahimci wannan? Eh, wallahi formation ne, daga nan ta fara koya mata. Kaga wannan tana girma ka ganta a TikTok ko Facebook tana rawa, abu ne mai sauƙi, saboda tun tana karama uwarta ita ke sa mata kiɗi tana rawa, kuma tana dariya, kuma tana filme, kuma ta ɗora statut, kuma tana murna. Za ta rusa maka gida. Da haka sai ya zamanto me kun yi ittifaki a babin wannan. Kai wani lokaci malam, ko tunaninku na rayuwa bai dace ba, zaman ku baya yiwuwa. Kai kana son harkar boko da turanci, ita kuma harkar ƙauye take so. Za a fahimci juna? Ba za a fahimci juna ba. Da haka in za ka auri mace, kai ƙoƙarin ka auro mace da aƙida da addini da tunani da alƙibla da hangen ku iri ɗaya ne. In kai ba ƙauye ne, rayuwar ƙauye kake so, to nemo mai irin wannan tunanin. Amma in ka je ka auro wadda ba wannan ba ne tunaninta, za a zo inda tana mashin kunyar wani wuri a ce kai ne mijinta. Ana samun irin wannan matsalar. Shi yasa wani lokaci za ka ga akwai mata da mijin da zai ga ba su dace da juna ba. Ɗalibin ilimi ne ya zo za a yi aure, shi mi ya sha mai kai? Ƙur'ani, hadisi, fiƙihu, tauhidi, duk rayuwar shi waɗannan ne. Ita kuma waccan abin da ya sha mata kai, kallon fina-finai, wasar Hausa, fina-finan Indiya, fina-finan Turai, da abin da kaga ittijahinku, manuharku da hangenku ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Kana ƙoƙarin ɗabbaka sunna, tana ƙoƙarin rosa sunna, ba ɗaya ba ne. Zamantakewar ku ba ta yi, tunaninku ba yi. An fahimci wannan? To wannan abu ne wanda yake yana da mahimmanci sosan gaske. Mataki na nawa kenan? Mataki na shida za mu je yanzu. Mataki na shida, kar ka auri matar da ba ta son ka. Ni a tunanina da hangena, wani nau'i ne na azaba da ukuba da Allah yake ma ɗan adam da jarrabawa, ya haɗa ka aure da matar da baka so, ko ya haɗa ka aure da wadda kana son ta, ita ba ta son ka. Anya ba wani laifi kai ma Allah ba ko? To ko ba kai wani laifi ba, to an jarrabe ka da jarrabawa mai girma. Saboda in kana so ka fahimci munin wannan, ka sawwara a kwakwalwarka, ka hararo a kwakwalwarka, a ce makiya biyu suna rayuwa wuri guda, ko ɗaya masoyi ne, ɗaya maƙiyi ne, ya rayuwar za ta yi? Ba ka son ta, ba ta son ka, amma uwayenku sun dage sai an yi aure, to ba za a ci nasara wannan auren ba, ba zaman lahiya a ciki. Ko ko ita ke son ka, kai kuma ka tsane ta yadda musulmi ya tsane kayiri. To da Allah ya za ka yi mata adalci? Ya za ka ba ta haƙoƙinta? Ko ko kai ke bala'in son ta, amma ta ce wallahi ba ta ƙaunar ka, sai ka zo gidansu ka nuna mulki, ko ka nuna kuɗi, ko ka nuna ilimi, ko ka nuna dubara, ko ka kai unhwani da dangantaka, sai aka baka aurenta. To wallahi za ka gane shayi ruwa ne, kuma za ka san da ɗan jaki dukiya ne, saboda rayuwarku ba za ta yi ba. Annabi alaihi salatu wasalam cewa tazawwajul wadud, in kuka tashi aure, ku auri matan da kuna son suna son ku. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Soyayya tana daga cikin rukunnan gina aure. Shi yasa ma Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin da ke Sunan Abi Dawud, lokacin da wata aka yi mata auren dole, ta zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam ta ce mahaifina ya min auren dole. Ya ce in kin ga dama je ki kashe auren.
Mace tana da ‘yancin ta kashe aure ya mata shi dole. Ta ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ba zan kashe auren mutum da mahaifina ya riga ya yi. Kamar tana mutunta mahaifin, tana darajanta shi. Amma ta ce ta zo ta yi wannan tambaya ne don iyaye su gane ba su da hurumin su yi musu auren dole. Idan mace ta ƙika, musamman mace, mace ta yi namiji munin ƙiyayya. Ko a wasa ta ce ba ni son ka, to ba ta son ka ne. Kawai ka haƙura malam, ka haƙura. Kar ka zo, kawai ka haƙura shikenan. Ba ita gari da yawa ma ya bai cin kanshi. Sannan duk abin da gare ta a duniya, ko mine ne, akwai da ta hi da shi. Ko mine ne da ka sani, in kyawo ne, in kuɗi ne, in daraja ne, in ilimi ne, in iya soyayya, duk abin da gare ta ko wadda ta ɗara ta, je ka nema ka huta. Saboda mace in ba ta son ka, ita ce ta kai matakin da alheri ma sharri take maida shi. Za ka je kasuwa ka ciko baƙan leda da sayayya, ka ce ga wannan, sai ta dube ka, sai ta watso ma kayanka, ta ce matsiyaci, an gaya ma yunwa gare ni ko yana buƙatar kayanka ne? To ni ban ga abin da zai sa namiji ka tsaya kana ta wahala ba. Mutane kuna yaudarar kanku ku ce wai soyayya makamniya ce, wai ba yadda ka iya. Ƙarya ne wallahi. Akwai abin da kana son shi amma sai ka cire shi a ranka. Haka ne ko ba haka ba? Kana iya cirewa. Amma in ka tsaya ka yaudar kanka, wallahi so ne ba yadda na iya, to zaka wahala. Ka ɗobo ruwan dafa kanka. Da haka mataki na shida, kar ka auri matar da ba ta son ka. Ka auri matar da take ainihin son ka. Mataki na bakwai, in ka zo aure, ka auri matar da tana aihuwa. Dan yana daga cikin manya-manyan manuhohin da yake sa mutum ya yi aure, yana daga cika samu zuri'a. Zuri'a tana da amfani sosai a cikin rayuwarka da bayan mutuwarka. In kana da zuri'a, ka rayar da sunna ta samuwar ɗan adam a doron duniya, musamman musulmi. Sannan wannan ɗan naka, gobe ranar tashin kiyama yana iya ceton kai, kai ka aljanna, ko wannan 'yar taka. Sannan in ka rasu, 'ya'yan nan naka za su iya rinƙa maka addu'a. Shi yasa musulunci ya ƙyamaci mutum ka yi ƙirda don neman auren matar da ba ta aihuwa. Wani a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, hadisi yana Musnadul Imam Ahmad, ya zo ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, na samu matar da zan aura amma ba ta aihuwa. Annabi ya ce, je ka nemi wata da ba ita ba. Ya dawo karo na biyu, ya ce, Annabi alaihi salatu wassalam, na samu wata mata wadda tana da kyau, tana da kaza, tana da kaza, amma ba ta aihuwa. Ya ce, je ka nemi wata wadda ba ita ba. Ya sake dawowa karo na uku, sai Annabi ya ce mishi, tazawwajul wadudal walud fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Ya ce, ku auri matan da kuna son su, suna son ku, kuma suna aihuwa, saboda ina son ku ayayyawa da yawa, gobe ranar tashin kiyama in yi alfahari da ku. To wani zai iya cewa, ya zan yi in gane tana aihuwa? Hanyoyin suna da yawa mana malam. Ko al'adance akan ce in za ka auri mace, ko al'adance lokacin da ma ba gwaje-gwaje, akan ce ka dubi zuri'ar gidansu, mutane ne masu aihuwa ko mara aihuwa. Galibi wanda an san gidansu da aihuwa da sauransu, to ana sa ran za ta aihu. An fahimci wannan? Da haka aure, in za ka aura, asali ka auri matar da tana aihuwa. Mataki na takwas, in za ka yi aure, ka auri mace mai lahiya, ba wadda ba ta da lahiya ba. Saboda akwai cututtukan da in ka auri mace da su, rayuwarku ba ta yi. Manuhohin auren ma ne ba su tabbatuwa. Za a waye gari ka yi aure kamar ba kai ba, ko kuma waɗannan cututtukan su cutar da lahiyarka, ko su zamanto matsala ga 'ya'yanka wanda za ka aihuwa da kai da ita. Akwai hadisi a Bukhari da Muslim wanda Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa, la yuridanna, hadisi yana Bukhari da Muslim, na'am. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa mara lahiya kada a kora shi a saka shi cikin mai lahiya. Ko da dabbobi ne, kana da dabbobi, Sai ka koro dabbobin ka marisa lahiya ka saka cikin dabbobin mutane masu lahiya. Shari'a ta hana wannan. To haka a babin aure. An fahimci wannan? Shi yasa wannan gwaje-gwaje da likitoci ke ba da shawarar a yi na emasi da na sida da makamantansu kamin aure, shari'a ba ta faɗa da su. Hasuli ma shari'a tana umarni da su, saboda babi ne na me? Asiyana, tsare kai. An fahimci wannan? Shi yasa ko wata cuta ga mace in ka zo aurenta, wajibi ne in dai cutar illa ce tana da tasiri a rayuwar aurenku, dole a gaya maka. Haka kai ma in kana da cuta da illa, dole a gaya mata. Wanda wani lokaci maza na ɓoyen wannan, ko mace ba ta da lahiya ɓoye. Yanzu misali, mace ce tana da ciwon shedanu, kana kwance da dare ko na kwana kawai sai ka ji ta yi ƙara, ta tashi ta ruga da gudu. In ba a gaya ma ba, an cuce ka wannan. Amma a gaya maka wannan tana da matsalar masu, in abun ya taso sai an yi ruƙuya, ko sai an samu ƙatti sun danne ta, ko sai an kai ta an mata allurai. To sai ka ji cewa kana iya, wato nan ba a cuce ka ba. Ko kuwa tana da sida, ƙanjamau, kabari salamu alaikum, haka suke ce mata, kabari salamu alaikum, kabari assalamu alaikum kenan. To kaga wannan a dukunkule ta a aura maka ita cin amana ne. Kai ma in kana da ka dunkule ka auri 'yar mutane wadda ka san lahiyar ta kalau, cin amana ne. Ko cutar emasi din na yanzu, ka je kai da ita a gwada ku, lahiyar ta kalau ka aura, ba lahiyar ku kalau ba, ko kuwa kuna iya ku yi aure amma da kai da ita ne jinin ku bai yi ma juna. In ka aure ta, 'ya'yan da za a haihuwa za a samu matsala, to a fasa auren. Saboda kula da lahiyar ta zai unhwane ka, zai unhwane ta, kuma ana son ya unhwane 'ya'yanku. An fahimci wannan? To irin wannan ne zai ga wani an je an yi gwajin, in soyayya ta haukatar da shi sai ce ko sida gare ta, shi zai haƙura, ya dogara ga Allah, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Wannan rashin fahimta ne, rashin fahimta ne. Ko kun zo kun yi gwaje-gwaje, likitoci sun nuna muku lalle jinin ku bai ma juna, in kun aihi 'ya'yanku za su iya samun matsala, to a haƙura. Yin wannan gwajin kamin a yi aure ya hi unhwani sama da daga baya a zo a yi auren haka ku fara aiho 'ya'ya masu matsala, sai ku yi ta lalaben yanzu wani mataki za ku ɗauka. Wani lokaci ka ji wani ya ce ko su dakatar da aihuwa, ko kuma wani lokaci ma bayan wannan ita matar ta nemi saki ko shi ya sake ta. To ƙara tun da farko a je a yi duk gwaje-gwajen da ya dace, a dubi ƙwaƙwalwarka, a dubi tata, kana sha ko ita ke sha, duk a dubi wannan. Jinin ku yana ma juna, babu sida, babu cututtuka masu, to wannan sai a je a yi auren daga baya. Mataki na tara, in za ka auri mace, ka auna wayanta. Kar ka je ka auri mace da ba ta da wayo. Almar'atu zakiyya, mace da adda kaihin hankali da basira, aurenta yana da unhwani. An fahimta? Amma ba a ce ka auri wadda ta hika wayo ba, don kuma nan matsala za a samu. Yawwa, kun san akwai ababen da ana so namiji ya ɗara mace a ciki. To daga ciki akwai wayo. Da akwai matsin da in aka shiga sai ka ɗan haɗa mata da wayo sannan a tsallaka. Amma in ka ga ita ƙiri-ƙiri take, duk ba inda kake ɓace mata, to akwai matsala. Akwai matsala malam. Da haka ba a son ta yi mugun wayo wanda ya wuce iyaka, kuma ba a son ta zama doluwa, amma ta zama to mai wayo. An fahimci wannan? Sannan ya kamata a ce ƙarhin tuwo wannan ƙarhi dai na damtse, ka hi matarka ƙarhi. Saboda in aka wayi gari in ka ɓata mata laihi za ta dake ka, ko za ta ɗaga sama ta rabke ƙasa, to akwai matsala. A zo a ƙwato ka hannun matarka, akwai matsala malam. Ka bari ta samu ɗan dambe irin ta can su ƙarata. Haka a babin ilimi, ya kamata ka yi matarka ilimi. Ya kamata ka yi matarka ilimi. Haka a babin dukiya, ya kamata a ce ka yi matarka yawan dukiya. Wannan in an samu yahi, ka hita ilimi, ka hita dukiya. Amma ba laihi ta hika ilimi, ka hita dukiya, ko ka hita dukiya, ta hika ilimi, wannan duk mashi.
Amma ba a so matarka ce ta kowane ɓangare ta ɗara ka, to zai yi wahala kai daraja a wajenta. Ta yi ka ƙarhi, ta yi ka dukiya, ta yi ka ilimi, ta yi ka wayo, a to za ka zama mijin hajiya. Ibnu Qudama a cikin littafin shi Al-Mughni yake cewa wa yakhtaru, in ka zo neman aure ka zaɓi zata al-aql, wadda ke mai hankali. Wa yatajannabu al-hamqa'a, ka lisanci auren wawiya. Li'anna nikaha yuradu lil ishra, saboda shi aure ana son a samu mai zamantakewa mai daɗi a cikin shi. Wala tasluhu al-ishra ma'a al-hamqa, ba za a shi daɗin rayuwa da mu'amalar zamantakewa ba da wawiya. Wala yatibu al-aishu ma'aha, ba a jin daɗin rayuwa da ita. Wa rubbama tu'di zalika ila waladiha, in ka auro mace doluwa wawiya, tana iya saka wannan cutar ga 'ya'yanka. In ba ta da azanci, ba ta da wayo, to kaga 'ya'yanta za su rinka mai koyi da su ma, za su taso waɗansu bagan bagan wanda ba su da azanci, ba su da wayo. Wa qad qila, mala ya ce al'adance ana cewa ijtanibul hamqa, ku nisanci auren wawiya, fa inna waladaha ɗaya, dan 'ya'yanta sukan zamanto tozartattu ne, za ta iya kwantaminan su da wannan wauta din. Wa suhbatuha bala, kuma zama da ita bala'i ne. To in kana so ka fahimci auren mace mai wayo fa'idar shi, dubi Khadija. Ka auna Khadija, kaga duk lokacin da matsala ta tunkaro Annabi, wace irin gudunmuwa take bayarwa, alaihi salatu wassalam. In ka je ka auro wawiya, in wani abu ya koro ka a waje mai zafi, ka rude, to ita ma sai ta ka rudewa, duk sai ku dume. Amma in ka shiga damuwa, in tana da wayo, ta san matakin da za ta bi ta kwantar ma da hankali. Lokacin da Annabi ya haɗu da Jibril alaihi salatu wassalam, ya haɗu da Jibril alaihi salam, da ya zo gida yana cewa zammiluni zammiluni khashitu ala nafsi, sai Khadija ta kwantar mai da hankali, take cewa ma Allah ba zai kunyatar da kai ba saboda kana da siffa kaza da kaza da kaza. Har ta ba da shawara, bari mu je wajen Waraqatu ibn Nawfal, malami ne, aka yi mai tambaya, a can ma ya gane cewa shi annabi ne. Kaga saboda mai wayo da basira. An fahimci wannan? Amma wanda zaka zo a ruɗe, tana ganin ka sai ta some. To yanzu wa zai ceci wani? Wa zai ceci wani? Kai ka ruɗe, ita ma ta ruɗe. Sannan ka dubi Ummu Salama da wayanta da hangenta da basirar da Allah ya bata. Lokacin da ma Annabi ya zo, da aka zo Hudaybiya alaihi salatu wassalam, lokacin da ya ce masahabbai to kowa ya yanka hadayar shi, ayi aski, ayi kaza kaza, sahabbai ba su yi ba, suna ganin ko wataƙila Annabi zai canza ra'ayi alaihi salatu wassalam. Sai ya je wajen Ummu Salama yake gaya mata, na yi masahabbai umarni sun yi jinkiri. Sai ta bashi shawara, ya zo ya yi aiki da shawarar ta, kuma sai ya zama to sahabbai sun yi biyayya. Mataki na nawa kenan? Na tara. Mataki na 10, wai in mutum zai aure, budurwa ya kamata ya aura ko bazaura? Sabuwar magana ko? Bari mu hara da bazaura ko mu hara da budurwa. Ya danganci mataki na farko da muka yi bayani ne, me yasa za ka yi aure? Idan ɗanyen samari kake, ko kai mutum ne mai son wasa da harkar yarinta, to budurwa ta yi cancanta da kai. In kuma kana son harkar natsuwa ce da dattijantaka da dattako da hangen nesa, to nan bazaura ta yi maka. To yanayin rayuwarka shi ke bayarwa wanne ya kamata ka aura. Yanayin rayuwarka shi ke bayarwa. Idan kuka ɗauka Annabi alaihi salatu wassalam a kissar Jabir wanda mun sha karanta ta, Jabir ibn Abdullah, Annabi ya da shi yayi aure. Sai Annabi ya tambaye shi, a bikrun am sayyib, budurwa ka aura ko bazaura? Sai ya ce sayyibun, bazaura. Sai Annabi ya ce halla bikrun, ina ma dai a ce budurwa ka aura. Ta yi maka, ta rinƙa maka wasa, ka rinƙa mata wasa, harkar soyayya da shagwaba da rangwada da kaza da kaza da kaza, yana nuna mai fa'idodin auren budurwa. Sai ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, mahaifina ya rasu ya bar min kannu mata, ƴan uwa mata guda tara, dukkan su ƴan mata ne, ba wadda ta yi aure. To sai na ga in na ɗauko budurwa na saka ciki sun zan 10 kenan fa, ba mai tada ɗaya.
Duka harakar yarinta ce za a yi. To kaga Jabir da yake yana da hankali, ya san me yake buƙata a aure, yana da manufa, yana da hadaf, sai ya ga cewa wadda ta dace da shi ba budurwa ba ce, sai zai ɗauko bazaura. Sai Annabi ce mishi: "Asabta, kayi daidai, matakin da ya kamata ka ɗauka shi ka ɗauka." To kaga yanzu in wani ne, bai kallon maslahar ƙannan nan nashi, bai kallon yanayin da yake ciki, kawai mi zai kalla? A ai budurwa ke da kaza da kaza da kaza da kaza, kawai budurwa, sai ya je ya ɗauko ta, sai a wayi gari gidan ya ɓarke. Saboda dukkan su misali kowace 'yar 15, 'yar 16, 'yar 13, 'yar 14, 'yar 17, su ne suka taru, ba wanda ya yi wani wayo, ba mai ba wani shawara. In ta ɗobo wauta, sai waccan ta ɗebo wadda ta hitata. An fahimci wannan? Da haka sai ya auri bazawara saboda ita dace da yanayin shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya gai a wani hadisi wanda Ibn Majah da wadansu malamai sun rawaito shi, Sheikh Al-Albani ya ce hadisi ne hasan. Akwai inda Annabi ya kwadaitar game da auren budurwa alaihi salatu wassalam, ya ce: "Alaikum bil abkar, na hore ku da auren budurwa, fa innahunna a'zabu afwahan." Yace su suka yi daɗin baki. Daɗin bakin nan malamai sun mishi fassarori kamar haka. Waɗansu malamai suka ce iya su kalmomin soyayya da kashi an juye ma kai ka rasa gabas ke ko yamma. Aka ce to wannan ake nufi, budurwa ta haifa zaura a wannan babi. Haka waɗansu malamai suka ce. Waɗansu malamai suka ce a ana nuhin tibul kalam, iya magana a cikin ladabi da jin kunya da tsantseni. Suka ce budurwa ta yi bazaura saboda budurwa kumyan nan da ke tare da ita ba irin ta bazaura ba ce. Ita bazaura ta san namiji, akwai nau'ukan kunyan da deja ita ta gama da wannan babin. Akwai kalmomin da bazaura ke iya gayi, waɗansu daga cikinsu, karin ce duka, kar a yi min martani. Waɗansu daga cikinsu irin kalmomin da irin maganganun da suke furtawa, budurwa ba ta iya furta su. Waɗansu malamai suka ce shi ne abin da Annabi yake nufi. Waɗansu malamai ma suka ce a'a, abin da ake nuhi da daɗin baki nan kinaya ce Annabi yake kan al'aura, wadda ita bata san namiji ba, kai ne mutumin farko da za ka yi mu'amala da ita. Sannan kuma abu na biyu, Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa sun yi kyawun ma'aihuwa. Me yake nuhi da wannan? Ta yiwu bazaurar da za ka aihuwa ta aihu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ko sama da haka ko ƙasa da haka. Budurwa kuma za ka isko ma'aihuwarta tana nan sabuwa ce, bata aihu ba. Sannan kuma ya ce wa arda bil yasiri, budurwa ta yi yarda da ɗan kaɗan. To miye ɗan kaɗan ne? Waɗansu malamai suka ce galibi galibi budurwa ba ta san rayuwar aure ba da ɗawainiyar aure ba. Don haka lokacin da ka auro ta, abin da ka fara koya mata na ɗawainiyar gida, hakan shi za ta zauna. Saɓanin wadda bazaura ce ta yo aure a wani gida, ta yiwu can an saba mata da bacaka da arziki da dukiya da sakin hannu da kuɗi, ka kuma baka da wannan yulwa ɗin, to sai ka samu matsala da ita saboda wannan. Wannan suka ce arda bil yasir ma abin da Annabi yake nuhi da shi wajen kwanciya, budurwa abin da ka saba mata da shi, da shi za ta takaita. Ban san namiji ba, sai ka zo ka koya mata a sati so ɗaya ake kwanciya, ta saba, sai ka koya mata haka. Ko ka saba mata a sati so biyu ko so uku, ko in kun yi kwanciya da dare so ɗaya kuke yi, wannan ka saba mata, sai ku zauna lahiya. Saɓanin bazaura, ta yuyu ta yi zama gidan wani wanda so biyar suke kwana a dare, kai kuma ka auro ta. To in kai rashin sa'a wancan ya hika unguwanni, to ka shiga uku, za ta rena ka. Shine ma'anar wa arda bil yasiri, haka don su malamai suka ce. Sannan kuma sai Annabi ya ƙara gayin wata sifa ta budurwa alaihi salatu wassalam, ya ce wa aqallu khibban, budurwa ta yi karamcin makirci, saboda yar bana bakwai ce, ba ta wayan makirci kamar bazaura. Bazaurwa kuma ta ga jiya, kuma yau da ita ake damawa. Da haka za ga wajen makirci da iya kisisina da makarun nisa'i, Bazaura ta yi gogewa a wannan babin sama da budurwa. To saboda waɗannan ababe guda huɗu a wannan hadisi, sai Annabi ya ba da shawara in za ka aure, ka auri budurwa alaihi salatu wassalam. Sannan Aisha da sato ta nuna darajar budurwa akan bazaura, da yake duk matan Annabi alaihi salatu wassalam duka da ya aura, kowace bazaura ce, Aisha ce kawai budurwa. Sai ce ma Annabi, bari in tambaye ka wani misali. Hadisin yana Bukhari. Ta ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, idan kana da dabbobin da kake kiwo, raƙumma ko abin da ya kama da haka, sai aka ce ma ga wani hili wanda adda cewa wanda ba wanda ya kiyo ciki, kai ne na farko da zaka fara kiyo. Ga kuma wannan ya bi ya huce, wannan ma ya darka ka ya wuce, wannan ma ya duro, wannan ya tsallaka, a ina za ka yi kiyo? Tsakani da Allah, ina za ka yi kiyo? Wala murna kaikan kai. Sai Annabi ya ce mata, inda ba wanda ya kiyo nan zan yi kiyo. Na Aisha mi take so ta ce ma Annabi? Duk matanka na ɗara su, saboda ni da ka auro ni ban san wani namiji ba, amma sauran duka sun san waɗansu mazan da suka aure su kamin kai. An fahimci wannan? To kaga in wannan babin za a kallo, to in ka buƙaci aure a nan, Annabi ya kuɗaitar da kai ka auri bazaura. Amma in aka kalli yanayin da kake ciki, kamar irin yanayin wa? Yanayin Jabir, sai Annabi ya ce da ya auri bazaura ya yi. Sannan kuma shi da kanshi Annabi alaihi salatu wassalam da ya tashi aure, auren shi na farko ma bazaura ya aura. An fahimci wannan? Dan in kana so kaga wadda ta goge rayuwa, wadda ta san abin da ya kamata sama da budurwa, to ita ce bazaura. Bazaura ko ba ta da wata siffa mai kyau sai khibra, gogewar rayuwa, to tana ɗara budurwa da wannan. Budurwa kuma komai sai ka koya mata. Ƙarshen ta in baka yi anniya, har wanki da guga sai ka koya mata. Komai sai an nuna mata, sabanin bazaura wadda za ta hutar da kai cikin ababe da yawa. Da haka dai a taƙaice, kowace tana da wurinta. In ka tashi aure, kai ka zaɓi wadda kaga ta dace da kai. In bazaura ce, fa biha wa ni'mat. In budurwa ce, fa biha wa ni'mat. Haka babin shekaru, wani lokaci in ka zo aure bai kamata shekaru su dame ka ba, wani lokaci in ka zo aure kuma shekaru su dame ka. Yanzu mutumin da yake da shagulgulla da abubuwa na ɗawainiya da yawa, kuma an mutu an bar mai 'ya'ya da sauransu, sai ya zo zai yi aure, da budurwa da bazaura, wanne ya kamata ya aura? Bazaura ya kamata ya aura. Dan akwai matakin da in ka kai shi a rayuwa, auren budurwa gare ka, musamman in tana da ƙananan shekaru, ɓata lokaci ne. Yanzu Allah ka yi shekara 50 da 'ya'ya zaƙe-zaƙe, sai ka zo ga yarinya shekara 15 ka ce ya aura maka ita. Ni dai ni ba zan baka ita mai 15 ko ya 18 gare ni ban baka ita. Za ka ɓata mata rayuwa ne kawai malam. Kai ne za ka ci moriyarta lokacin da kai ka tsufa, ita kuma lokacin ta ƙara kamalar mace, ƙarshen ta ko biyan buƙatar da baka iya yi. Tunda kana da shekara 55, tana da shekara 15, to a ƙara shekaru 15 kan 55 ɗinka, nawa za ka yi? 70. To a lokacin take 30, mai 30 kuma da ƙwarinta. Lokacin take da 40, kai a lokacin kana nawa? 80. Ɗan shekara 80 ya kusa tashi daga zama mutum, ba komai yake iya yi ba, wuri da yawa ya yi rataya. To 'yar shekara 40 kuma mace har yanzu mace ce. Da haka duk wannan ya kamata mutane su rinka lura da su kamin su ba da 'ya'yansu aure ko kamin su su aura. Mataki na nawa muke? Na 10. To mu je na 11. Mataki na 11, in za ka auren mace kar ka auri jahila, saboda jahilci duhu ne, jahila matsala ce. Jahilci ne zai sa ka ga mace abin da ya dace ta yi ba za ta yi maka ba, abin da ya kamata a ce an wuce shi sai ta dawo da kai baya ka koya mata. Shi yasa mai ilimi da jahili ba su zama ɗaya. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Allah ya ce shin wanda suke da ilimi da wanda suke jahilai suna zamantowa ɗaya? Amsar shi ne ba su zamantowa ɗaya. Da haka mace take da ilimin addini, shi shine mataki na farko, ilimin addinin ta zai unhwane ta.
Tana da ilimi game da haƙoƙin Allah da tauhidi, haƙoƙin Annabi alaihi salatu wassalam da bin sunna, tana da ilimi game da musulunci, sannan tana da ilimi game da ibadat. Ta san yadda ake tsalki, ta san yadda ake arwalla, ta san yadda ake wankan janaba, ta san jinin al'ada, ta san alamomin tsayawar shi, ta san hukunce-hukuncen jinin biki, ta san hukunce-hukuncen azumi, ta san karanta Qur'ani, ta iya sallah, ta iya azumi, da abin da ya kama da wannan na babin ilimin addini. Amma in ka auro jahila, sai kai tsammanin tana ta sallah, shi ko Fatiha bata iya ba. Da haka jahila ba ta cancanci ka aure ta ba, ta maka lokaci kawai za ta yi. Haka ilimi na rayuwa, akwai abin da ake ce ma ilimi na rayuwa. To in za ka auri mace, ya kamata ce tana da ilimi na rayuwa. Ilimin na rayuwa, hanyoyin da ake samun suna da yawa. Ta yiwu ta yi ilimin boko, ta yiwu ba ta yi ilimin boko, amma ta zauna da dattijawa, ta samu tarbiyyarsu, ko ta zauna cikin mutanen da suke da ilimi da basira da abun da ya kama da wannan. Sannan mataki na 12 ko? Mataki na 12, in za ka auri mace, ka auri mai tarihin ƙwarai. A baya in ba ku manta mun yi bayani ka samu mace saliha. Muka ce saliha mace ta kirki shine tana da addini, tana da tarbiyya, tana da ɗabi'u na ƙwarai. To nan mun ƙara maimaita wannan ne saboda muhimmancin shi, cewa dole zamanto tana da tarbiyya, tana da tarihin ƙwarai, tana da ɗabi'un ƙwarai. Saboda me? Mutum yana iya yana da addini amma bai da ɗabi'un ƙwarai. Baki auren, baki buƙatar namijin da ke da addini kawai amma bai da ɗabi'un ƙwarai. Kai ma baka buƙatar macen da kawai akwai tilawa, akwai azumi, akwai ƙiyamun laili, akwai sadar da zumunta, amma kuma ɗabi'unta kare ma ba zai ci ba. Dole sai an haɗa biyu, sai ya zamanto akwai addini, sannan akwai me? Akwai tarbiyya, akwai ɗabi'un ƙwarai. To abin tambayar, yaya za ka yi ka gane mace tana da waɗannan? Dan da yawa daga cikin matsalolin da ake samu wani lokaci, za ga namiji ne kawai zai zo a duddunkula a aura mai mace, bai tsaya shi da ita suka fahimci juna ba, bai yi wani ƙwaƙƙwaran bincike game da ita ba. Sai bayan ya zo ya aure ta, sai ta ganin ababe wanda suke na ban mamaki. Idan ba ku manta ba, a cikin azumin Ramadan da muka yi karatun Kitabul Ilm na Abu Khaisama, mun ga hanyoyi guda bakwai wanda ke sa a gane a san mutum. Ta hanya bakwai muka ce ana sanin mutum. Hanya ta farko, kana sanin mutum in ka rayu da shi. To sanin mutum wanda ya rayu da kai, ko dai danginka wanda kuke gida guda da su kuka rayu, ko abokan mutum suna sanin mutum, ko makwabtan mutum, ko in yana da mata, ta hanyar matar shi, matar shi za ta san shi, ko kuma abin da ya kama da wannan daga cikin mutanen da suke mu'amala da mutum. To in kana so ka auri mace, ka yi ƙoƙarin sanin ta ta waɗannan hanyoyi. Danginta wanda ka san masu imani ne da jin tsoron Allah, kana iya ka tambaye su game da ita, ɗabi'unta da halayyanta. Abokanta, ka yi bincike kanta ta hanyar abokanta. Sannan wayanda suke makwabta da 'yan unguwarsu. Duk ta wannan hanyar ana bi a san mace, a san ɗabi'unta da halayyarta. Sannan da gayu, gayu na unguwa ba. Yawwa, da ka zo za ka yi aure, sai ka nemi gayun unguwa, sai ka yi bincike, su ma suna da fa'ida, ka tambaye su. Ce, ya aboki na, ya ne? Yawwa, ga wannan aza muna shayi. Ya, ka zauna ku sha shayi, can cikin shayi ana ta hira, sai ka jeho labarinta. Wai kun san wance? A wance da a wance, kai, wannan tantiriya ce. To daga nan ka samu amsar ka. An fahimci wannan? Ko irin masu shagunan nan na unguwa. Yau kun san babu ɗan jarida unguwa kamar mai shagon unguwa. Wannan satar amsa muke baku. In za ku aure, duk ku bincike a can. Yawa, ka zo daga ka kirkiro yin shafshaf a wajen shi, kai sati ɗaya kana shafshaf don ku samu ku saba. Irin su arma ɗin nan. An fahimta? Da haka sai kun ɗan saba, a cikin hikima da wayo sai ka yi mishi tambaya. Don wani lokaci danginta na kusa ko abin da za su iya ɓoye maka. Sannan waɗansu suna da wani jahilci, sai su ce, a wai in mun gai gaskiya, in ba ta ƙwarai ba ce, sai a ce mun kashe aure. A wannan taimako ne, ba kisan aure ba ne. Ka gaya mai ya ƙi aurenta in ba ta ƙwarai ba ce, ya yi sauƙi sama da ya aure ta kuma daga baya ya sauko ta, ya maida ta bazaura. To wannan shine hanya ta farko da ake sanin mutum.
Hanya ta biyu, in kana so ka san mutum, muka ce inda son kai ke iya bayyana, to kana iya gane halin mutum ta nan. Yanzu misali, aka ka kuɗi aka ce wani raba ma mutane, to nan kana gane na ƙwarai ne ko lala. In kaga yayi son kai, ko ga wani abinci ka raba, ko ga wani abu ka raba, in kaga yana da son kai, to nan za halayyan za su iya bayyana gare ka a wannan ɓangaren. Sannan misali, idan harkar kuɗi ta haɗa ka da mutum, kana iya ga san mutum idan harkar kuɗi ta haɗa ka da shi, ko kuma in ka yi balaguro tare da mutum, ko lokacin da yake mu'amala da mutanen da ke ƙasa da shi. Malami ne yana mu'amala da ɗaliban shi, uba ne lokacin da yake mu'amala da 'ya'yan shi, ko mutum ne yana mu'amala da ɗan aikin shi ko ɗan dakon shi, to za ga ɗabi'un shi suna bayyana ɓaro-ɓaro. Don saboda wanda yake ƙasa da kai ɗin nan ko, to wannan mutumin asuli kana mu'amala da shi da gwargwadon halinka. Amma in shi ke sama da kai, dole ka rinƙa mai ladabi ko dan girman shi. An fahimci wannan? Don haka da namiji da mace duk ana sanin halayensu ta wannan hanyoyin da muke gai. Ko kuma an shiga matsala, da an shiga bala'i, ko mutum ya shiga wata matsala, to za ga halayyan shi suna bayyana. Ko in ya samu canjin yanayi, kamar in yayi hushi. Yawa, kana hira da budurwa sai kuka samu matsala, sai ta yi hushi, to lokacin da ta yi hushin nan halinta na bayyana. Sai ga ta maka hushi ko ta yi bloquer ka. In ta waya ne kuke magana, kuna so ku fahimci juna, ta yi bloquer ka, ba ta ɗaukar waya. In ka zo gidansu magana, sati ɗaya tana ma haka, to wallahi akwai matsala malam. An fahimci wannan? Ko samari da kiga tun lokacin da ya zo miki, ya zo neman aurenki, in ya miki hushi sai ki sati ɗaya baki sauko da shi ba, sati ɗaya ana lallashi baka huce ba, to wallahi akwai matsala. Ke irin wannan akwai matsala. Mataki na nawa muke nan? 12. Mu je na 13. Mataki na 13, ka auri matar da za ka samu tabbacin cewa za ta yi aikin da ya kawo ta a gidanka. Ku duba, mace in ta zo gidan aure akwai aikin da ya kawo ta. Manya-manyan ayyukan mace guda uku ne: kula da miji, tsare gidan da dukiyar da ke ciki, sannan kula da 'ya'yanka. Duk matar da kaga ta kwammaci aikin gwamnati da kai, to bai kamata ka aure ta ba. Duk matar da ta kwammaci aurenta ya mutu da ta bar kasuwancinta, bai kamata ka aure ta ba. Duk matar da ba ta da lokacin 'ya'yanta, ta kwammaci 'ya'yanta ta rinka ba da 'ya'ya a makwabta, ta je yawon neman duniya, ba ta cancanci ka aure ta ba. Ba cewa muka ka aure ta haram ba, amma ba ta cancanta ba. Saboda lokacin da ka yi auren mace, kana da haƙoƙin da kake so ta sauke maka. Akwai manuhohin da ya sa ka aure ta. In ba ka samun waɗannan manuhohin, ka samu biyan buƙatar su, me fa'ida aurenta? Babu, babu. Ka zo za ka aure ta, ce maka to ni enseignante ce, ina Diffa, zan zauna a can, kai kuma ka zauna a Yamai. Me fa'ida ka aure ta? Akwai fa'ida? Babu. An fahimci wannan? ‘Ya'yanka ba ka zauna ta yi musu tarbiyya. Waɗannan abubuwan, yanayin da muke ciki ya bayar da in za ka auri mace, kamin ka aure ta ku tattauna waɗannan ababe. In ka ji cewa kai ba za ka yadda ta yi aiki ba, tun nan ka gaya mata, ni na aure ki ba zan ci aiki. An fahimci wannan? Zan ciyar da ke, duk nauyinki a wuya na yake, ba ni buƙatar ki aiki. Ko kuwa in ka yadda ta yi aiki, aikin nata ya zamanto nau'in aiki ne da bai hana ta ta cika haƙƙinka da haƙƙin iyalinka. Bari in ba ku misali. Wannan kawai zan gaye shi ne a babin misali. Akwai wanda ya taɓa samun irin wannan matsala, mace ce ya aura, wanda ya nemi shawara a wurina, daga baya muka ba shi shawarwari, Allah ya cece shi, ya yi ta daga wannan matsalar. Saboda aikinta, tsananin ita 'yar boko ce mai aiki kamar mashin. Ya kai inda sai da suka zauna da shi da ita suka yi yarjejeniyar kwanciya, ba a kwanciya sai a weekend, samedi, dimanche. A weekend ɗin ma samedi ne aka yi ittifaki. Kuma samedin ma in suka yi kwanciya so ɗaya, in ya ce na biyu sai ta ce ai ba abinci ba ne da ake ci so uku ko so biyu. In ta dawo daga aiki da yamma sai ta ce mishi baka da tausayi, na hito da aiki na gaji, kai ma ka zo ka dame ni. Yanzu da Allah wannan In ita kadai zai zauna da ita, me ya unhwani ya aure ta? Shi ya aure ta ne don ta je ma'aikata ko don ta biya bukatun shi na aure? To lalle ne matar da duk zaka aura ya zamanto za ta biya ma buƙatar ka ta aurenka. Ka aure ta ne ta kwantar ma da hankali. Baka auri mace ba dan ka aje ta cikin gida kawai, kuma bayan ka aje ta cikin gida ka koma wani gudane gudane. Kaga mutum yana da mata amma kullum yana dan kwanan neman abinci cikin gari. Ina matar ta yi balaguro, ina matar ta yi ta aiki, ina matar ta yi balaguron kasuwanci. Shi yasa malamai suke cewa duk aikin da zai hana mace ta cika haƙƙin mijinta ko ta kula da 'ya'yanta ko ta kula da gidanta, haramun ne ta yi shi. An fahimci wannan? Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ko Aisha radiyallahu anha, hadisi yana Bukhari, cewa mafi alkhairin mata su ne mata na Qurayshawa wanda suka fi kowa tausayin 'ya'ya. To wannan hadisi abin da yake yabon matan Qurayshawa da shi daga ciki ababe ne guda biyu. Na farko, suna da kulawa da 'ya'ya, suna tausaya musu. To gaya min matar da ka aura wadda ɗanka ma ko ‘yarka ba ta da lokaci shayar da nono. Yanzu ya kai inda akwai matan da sai dai su matsa nono su sa a biberon su aje, sun shiga duniya neman duniya, ɗanka kuma yana nan a hannun 'yar aiki. Yo ai in haka ne ka auri 'yar aikin kawai ka huta. Akwai wannan ko babu? To wannan yana daga cikin abin da ya ruguza tarbiyya a gidajenmu. Ka hita karhe 7 na sahe, ita ma ta hita karhe 7 na sahe. Ka dawo karhe 5:30, ita ma ta dawo karhe 5:30. Tun daga karhe 7 har 5:30 ɗin nan ba ku san abin da ya faru a gidanku ba. Kuma 'yar aiki ba ta yi ma 'ya'yanka tarbiyya. Ta ko da ya ce ki aje aikin, sai ta ce a wallahi sai dai aure ya mutu. To kenan kaga asuli mace, kamar yadda a makon da ya gabata ina tunanin ban manta muka yi waccan muhadara, muka ce za mu zo mu yi muhadara me yi aikin mace a cikin gida. Wannan muhadarar insha Allah idan muka samu lokaci za mu zo mu yi ta. Amma dai a nan kai namiji, tun da kanka muke magana, to muna haskaka maka cewa matar da duk zaka aura ka tabbatar da abin da ake so a samu ga mace cikin gidan aure za ta ainihin tsayu da shi. Wannan mataki da nawa kenan? 13. To na 14 shine kai shawara kamin ka auri mace. Duk matar da zaka aura kai shawara. Shawaran nan tana da amfani da yawa. Za ta amfane ka, za ta amfani 'ya'yanka, za ta amfani ita matar da kanta. Ta yiwu akwai abubuwan da kai baka hango su ba game da ita, amma in kai shawara da dattijawa da wanda suke gaba da kai ko wanda suke abokanka ne ko wanda suke masana, shawarwarin nan za su unhwane ka. Shi yasa Laraba suke karin magana su ce ma khaba man istashara, mai shawara bai taba tabewa. Da haka ya zamanto kana shawara. 14 kenan ko? 15 kuma na ƙarshe, duk wanda zaka aura kai istikhara. Yawwa, bayan duk waɗannan abubuwa da muka gai, ka yi bincike komai ya ƙare, matakin nan 14 sun gama, to ka yi istikhara. Saboda istikhara amfaninta shine ka yi bincike, ka yi abin da an naka, to daga ƙarshe kuma ka ba Allah ya maka zaɓi. Dan akwai abin da kana son shi amma sharri ne gare ka, akwai abin da kana kyamar shi amma kuma alheri ne gare ka. Wa asa an takrahu shay wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Kuna iya kuso wani ba shi sharri ne gare ku. Shi yasa a ƙarshen ayar Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine masani, ku ba ku da ilimi. Da haka in ka zo kamin ka auri mace, komai abin da ka gani gare ta na nagarta ko imani ko tarbiyya, to kai istikhara. Istikharan nan kuma asuli za ka yi sallah ne raka'a biyu, sannan ka karanta addu'ar da ake ta istikhara. Ka samu Hisnul Muslim, Citadelle de Musulman, a ciki za ka samu ka karanta, ka baiwa Allah zaɓi. Za ga in alheri ne Allah ya tabbatar ma, in sharri ne to sai Allah ya watsi maka lamarin. Kar kai irin na masu cewa mutum ya zo ya ce wane ina so in yi aure, sai ka ce mishi ka yi istikhara, sai ce haba wance kai sai an istikhara, ai ta alherin ta a bayyane yake. Akwai masu irin wannan tunanin, ce ai tun da na ganta an gama istikhara, ya an gama, ba na ganta ba shikenan. Ko ka ce mishi in aurenta alheri ne Allah ya haɗa ku, sai ce alherin ma ne. Ko.
Ko ka ce mishi in alheri ne Allah ya tabbatar, in ba alheri ba ne Allah ya canza, sai ce a kai roƙo, in ma ba alheri ba ne Allah ya juye shi mai da shi alheri. To kaga duk waɗannan ababe ne da suke aihuwar da matsala a lokacin da mutum zai aure. To wannan darasin asulin shi shine abin da muka so mu yi bayani a kai na wace ce ya kamata ka aura. To yadda muka yi ma maza wannan, insha Allahu ta'ala in muka samu lokaci za mu yi darasi shi ma mai taken wani namiji ya kamata a aura. Yawa, saboda ba su kaɗai ne ake kwakwaba ba, kuma ko in ce mu ma ya kamata a kwakwabe mu. Kuma wannan in za mu yi shi insha Allah wajen mata za a yi shi. Yawa, mata zalla za a yi ma. Dan ni asulin ka'ida ta, in na zo wajen maza nasu bayani daban, in aka zo wajen mata nasu bayani daban. Kun sai yana daga cikin laihin malamai, wannan ku rubuta, na daga cikin laihin malamai sun yi wa'azi kan mata sama da suke yi kan maza. Kamin ka ga an yi wa'azi kan maza so ɗaya, to an yi kan mata so biyar. To a nan ya kamata mu kwana. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.